Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa an bayyana zaman lafiya da samar da tsaro a matsayin abin da yake da matuƙar muhimmanci ga ci gaban kowace irin ƙasa, musamman ma dai a ɓangaren tattalin arziki.
Wannan zaman lafiya ba wai ƙaramin abu ba ne. Sai fa in ƙasa ta samu zaman lafiya sannan tattalin arziki ke bunƙasa ya ci gaba.
Harkokin siyasa sun rikicewa jam'iyyar PDP a jihar Gombe, yayin da jam'iyyar ta gabatar da takardar shaidar tsayawa takara ga 'yan takara guda biyu. A dai lokacin da 'yan Najeriya ke tofa albarkacin bakinsu game da batun ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da kuma amincewar da majalisar tarayya ta yi, masu sharhi kan lamura na yau da kullum sun buƙaci al'umma da su dubi ƙudurin da kyakkyawar niyya. Muna tafi da labaran duniya da kuma labaran wasanni a cikin shirin. Shirin Duniya na Labari na zo muku ne daga nan Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Haka kuma za ku iya bibiyar shirin a shafukan na sada zumunta na Facebook da X da kuma Instagram a Alfijir Rediyo. Za kuma iya karanta labaran da muke wallafa a shafinmu na intanet a alfijirradio.com ko kuma legendfmdaura.com. Za ku iya sauran mu kai tsaye a manhajar Zeno FM. Suna Ibrahim Salihu Isa da zan gabatar da shirin. To zan fara ne da jin labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Gwamnatin tarayya ta kwaso rukuni na biyu na 'yan ƙasar ta su 66 daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon hare-haren ƙyamar baƙi da ake kaiwa baƙi a can. Rukunin sun sauka ne a filin jirgin sama da ke a Legas a daren ranar Laraba a matsayin wani ɓangare na shirin gwamnatin tarayya na dawo da 'yan ƙasar ta gida, wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi bayan ɓarkewar sabbin hare-haren ƙyamar baƙi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Idan ba a manta ba, a ranar 11 ga watan Yunin shekarar 2026 ne aka dawo da rukuni na farko da suka kai su 258 ta jirgin kamfanin Air Peace. Shugaban hukumar kula da 'yan ƙasar Najeriya mazauna ƙasashen waje a Legas, Dipo Onabowale, ya ce Kunle Soname, shugaban kamfanin ValueJet, ne ya taimaka wajen gudanar da wannan jigilar, tare da samun rakiyar jami'an babban ofishin jakadancin ƙasa Najeriya da ke Afirka ta Kudu. Onabowale, wanda ya yi magana a madadin shugaban na hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, Abike Dabiri Erewa, ya yaba wa Shugaba Tinubu bisa amincewa da shirin dawo da 'yan ƙasa Najeriya gida. Ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka su huɗu, waɗanda suka haɗa da ƙasar Cote d'Ivoire da Ghana da Togo da Jamhuriyar Benin, sun ƙaddamar da hukumar kula da hanyar Abidjan zuwa Legas a hukumance. Kamar yadda jaridar Vanguard ta wallafa cewa hukumar za ta jagoranci ginawa da kuma kula da babbar hanyar da za ta haɗa manyan cibiyoyin kasuwanci a yankin, wanda kuma za ta ci kuɗi har dala biliyan 16. Hukumar za ta jagoranci kula da hanya mai nisan kilomita 1,028 da kuma layi shidda da aka yi niyyar yi, kuma za ta zama ɗaya daga cikin hanyoyin da suka fi muhimmanci a yammacin Afirka lokacin da za ta fara aiki a shekarar 2030. Jami'an sun ce an tsara aikin ne domin inganta sauƙin tafiya kan iyakoki da rage tsadar jigilar kayayyaki da kuma ƙarfafa haɗin kai a fannin cinikayya a yankin ta ɓangaren tattalin arzikin yankin teku da ke da yawan hada-hada. Waɗannan labaran duniyar na zuwa muku daga Alfijir Rediyo da Legend FM Daura. Shugabar riƙon ƙwaryar ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez ta ce aƙalla mutane 164 ne suka rasa rayukansu yayin da fiye da mutane 700 suka jikkata bayan girgizar ƙasa guda biyu da suka faru cikin ƙanƙanin lokaci tsakanin juna a babban birnin ƙasar. Girgizar ƙasa ta biyu ta kasance ɗaya daga cikin girgizar ƙasa mafi ƙarfi da ya faru a ƙasar ta kudancin Amurka cikin ƙarni guda, inda ta kai maki 7.5. Gine-gine sun ruguje, mazauna yankin kuma sun bazu kan tituna.
Domin tsira da rayukansu yayin da tagwayen girgizar ƙasar suka faru. Rodriguez ta bayyana dokar ta ɓaci, sannan ta ce an dakatar da ayyuka a filin tashin jiragen sama da tashoshin jiragen ƙasa da sauran harkokin sufuri, inda masu ceto na ta fafutukar nemo waɗanda suka tsira da rayukansu da ka iya kasancewa a maƙale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Ana kuma fargaban adadin waɗanda suka mutu ka iya ƙaruwa. 'Yan sanda a ƙasar Kenya sun rufe wasu muhimman tituna da ke shiga tsakiyar birnin Nairobi gabanin zagayowar cika shekaru 2 da gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a ƙasar ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar matasa 'yan bana-bakwai. Dubban 'yan ƙasar Kenya ne suka yi zanga-zangar nuna adawa da shirin ƙara haraji da aka yi a watan Yunin shekarar 2024, wanda ya kai ga yin kutse cikin harabar Majalisar Dokokin ƙasar, inda daga bisani aka janye ƙudurin dokar. Masu zanga-zangar sun ce suna neman a hukunta masu hannu a kisan fiye da mutane 80 tare da jikkata wasu da dama yayin zanga-zangar ta shekarar 2024 da kuma zanga-zangar tunawa da ranar da aka yi a bara.
Labaran duniya ke kuka saurara tare da Halima Hamisu Musa. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin rahoton nan. Masar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki domin kafa 'yan sandan jihohi, wanda ta yi ma karatu na biyu, wanda hakan yake nufin ya kusa zama doka a zaman majalisar da aka gudanar a ranar Laraba. To sai dai wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a fannin tsaro suna ganin cewa kafa 'yan sandan jihohi ba shine mafita ga yanayin da Najeriya take ciki ba. DSP Ahmad Musa Manzo mai ritaya ya bayyana hakan a zantawarsa da Legend FM Daura, inda ya bayyana cewa ba abin da wannan ƙuduri zai haifar in ba kuma baya ba ga harkokin tsaro. Wakilinmu Mustapha Tijjani Dan Fuloti ya tattauna da shi.
A kwanan nan dai ne aka ƙara tado da batun kafa 'yan sandan jihohi, wanda abu ne aka daɗe ana tattaunawa kan shi a faɗin ƙasar nan. A cikin wannan mako da muke ne shugaban ƙasa ya aika da takardar ƙudurin neman gyaran fuska kundin tsarin mulkin ƙasa domin ba ma jihohi damar kafa rundunar 'yan sanda. A Larabar da ta gabata kuma Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi muhawara kan lamarin, inda tuni ya tsallake karatu na biyu, wanda hakan ke nufin ya kusa zama doka. Daga cikin abubuwan da majalisar ta tattauna a kan shi shine amincewa da jihohi su kafa rundunar 'yan sandan su da ba ma gwamnoni damar naɗa kwamishinonin 'yan sanda bisa sahalewar majalisun dokokin jihohi. To dangane da wannan batu ne muka tattauna da DSP Ahmad Musa Manzo mai ritaya, inda ya bayyana mana halin kaico da kuma rashin dacewar hakan, yana mai cewa babu abin da hakan zai haifar face koma baya ga harkokin tsaro. DSP Ahmad Musa Manzo ya bayyana cewa idan aka kirkiro 'yan sandan jihohi, to ina makomar 'yan sandan tarayya, kuma ta ina za su rinka ansar umarni? Yana mai ba da shawarar cewa da kafa 'yan sandan jihohi gara ya zamana cewa an kwashi al'umma aikin 'yan sanda.
Ga yaran nan sun gama karatu, wasu sun yi NC, wasu sun yi diploma, wasu digiri ma gare su, aikin suke so su yi, masu kishi. An iya a ɗauka sai wani nuke nuke wannan su shin wai ina ruwan ma wai ɗan siyasa da wai ɗaukar ɗan sanda? To nan gaba sojojin jihohi za a kenan. Ina ruwan wai shin ni abin da nake so gwamnoni su zo su ɗauki 'yan sanda. Shin wai yanzu ai ba ɗan sandan ba ne babu. Ai akwai 'yan sandan, doka ce ba a bi. To balle kuma ɗan siyasa ya saka ni yanzu ina ganin ɗan majalisa ya tura ni ko kuma gwamnati ya sani wacce doka zan to wani aiki zan ma, wani aiki zan ma, ba aikin da zan ma. Aikin ɗan sanda sai federal government. Duk wani wannan da za a ce wai jihohi su kafa wai 'yan sanda, wallahi za a yi da mara ido. Za a koma wata ran sai kaji 'yan sandan Katsina suna yaƙi da 'yan sandan Kano, 'yan sandan Kano suna yaƙi da 'yan sandan Jigawa. Allah to tun da shi gwamna ke ba da umarni ɗan sanda.
Kuma kowa da gwamnan shi.
Kuma kowa da gwamnan shi. To nan gaba idan gwamnan Katsina ba shi da gwamnan Zamfara ba za ka to ba za a yi faɗa ba. Kuma yanzu kana ganin ɗan sandan jiha zai yadda a ce ga mutane can ana faɗa ana kashe kashe, ɗan sanda ya je, ɗan sanda jiha ya je wanda yana gani wani ya sa shi? Mu fa mu muka yi stattar na zanna kan aji aikin ɗan sanda. Kuma ni ban taɓa neman alfarma a aikin ɗan sanda ba, amma transfer ce ban zuwa. Yanzu ma an zama problem. Ɗan sanda ka je ka training, ka yi makaranta a garin ku, ka yi primary a garin ku, ka yi secondary a garin ku, ka yi diploma a garin ku, Kuma ka samu dan sanda amma doka kan, to aikin me za ka yi? Ya za ka kare banna? Ya za ka kare criminal? Dole ka shi kuma wasu cikin su ma suke shiga suna society suna ana criminality tare da su.
DSP Ahmad Musa Manzo ya ƙara da cewa yana mai shawartar gwamnonin jihohin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da su ƙara duba wannan lamari, domin kasancewar shi wanda yake cikin aikin 'yan sanda har na tsawon shekaru 35 kafin ya ajiye aiki, ya san abubuwan da ka iya zuwa su dawo. Yana mai shawartar gwamnoni musamman na arewacin Najeriya da su sake duba wannan lamari.
Ni ina ga ma gwamnoni, wallahi gwamnonin arewa, wallahi tallahi kar su yadda ma su kafa wannan abu. Allah, shawarar da nake ba su, amma ba wai ina hana su ba.
To ai aikin gama ya gama tunda har shugaban ƙasa ya tura da ƙudurin majalisar da ta amince.
Shin wai tun da kake ka taɓa ji manya ba mu da IG IG na wanda suka yi ritaya, ba mu da DIG, ba mu da AIG, ka taɓa ji sun shigo sun yi magana kan wani abu? Sun san ba gaskiya ba ne bai, sun san ba inda zai je ne. In gaskiya ne, ita gwamnati ta riƙa neman shawara ga irin wannan manyan 'yan sandan nan ko kuma da wanda suka yi ritaya, shin in aka yi kaza me zai faru in aka yi?
DSP Ahmad Musa Manzo kenan dangane da batun kafa 'yan sandan jihohi. To babban abin tambayar a nan shine, shin idan aka kafa 'yan sandan jihohi, ina ayyukan 'yan sandan gwamnatin tarayya za su kasance? Daga cikinsu 'yan sandan jihohi ne za su rinka tunkarar ɓata gari da masu tada ƙayar baya, ko 'yan sandan gwamnatin tarayya? Wace rundunar 'yan sandan daga ciki ne za ta rinka ji da kyasa-kyasan al'umma na cikin gari? Ƙarshen rahoton kenan. Almustapha Tijjani Dan Floti, Duniya Ina Labari.
Duk dai a kan batun na 'yan sandan jihohi. A dai lokacin da 'yan Najeriya suke tofa albarkacin bakinsu game da batun na ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da kuma amincewa da majalisar tarayya ta yi a kan batun, masu sharhi a kan lamuran yau da kullum irin su Barista Alkali Sidi Bello, shugaban ƙungiyar masu sharhi a kan samar da shugabanci na gari a jihar Sokoto, ya bayyana cewa akwai buƙatar al'umma da su dibi ƙudurin a cikin kyakkyawan niyya, a lokacin da yake ƙarin haske kan dokar a zantawarsa da wakilinmu Abdulaziz Ashir.
Kan mu manta, a cikin kundin tsarin mulki 'yan sanda ƙarƙashin ɓangaren gwamnatin tarayya suke, wato gwamnatin tarayya suna da iko ga abin da ya shahi 'yan sanda. To kaga yanzu yi wannan doka na cewa an yi ta, kuma ga abin da an manuwa, wato yanzu ya koma cikin concurrent legislative list. Don haka ga jihohi su ma suna iya doka domin su kafa waɗannan jami'ai na 'yan sanda, wanda yake daga cikin maka da an ce gwamnan jiha shi da ikon naɗa kwamishinan 'yan sanda. Wanda ya nuna 'yan sanda na jihohi kenan waɗanda su aiwatar da dokoki da kuma law and order na cikin jihohinsu. Kakkamanta ba bakon abu ba ne, muna da kotuna na tarayya kuma muna da kotuna na jiha. Wannan yana cikin kundin tsarin mulki. In ka dibi kashi na 275, ya samar da high court, wato babban kotun jiha a kowace jiha da ke Najeriya, wanda yake kuma in ka dibi ƙarƙashin kashi na biyu nashi, za ka isko cewa gwamna shi adda alhakin naɗa joji. Don haka ba bakon abu ba ne domin an ba da ikon naɗa kwamishinan 'yan sanda ga gwamna. Wannan ba wani abu ne, duk abubuwan da aka yi yana bisa ga doka. Don haka yanzu ya rage ga jihohi na su ɗabbaƙar da wannan doka da majalisar ƙasa ta yi, abinda aka ce domestication. Wato yanzu kowace jiha za ta tafi gaban majalisar dokoki ta jihar ta domin ka da gabatar da wannan kudirin. Wannan jiha ita kuma tana da ikon da taka domesticating, wato ɗabbaka ta a cikin jiha.
Biyo bayan kafa ƙudurin 'yan sandan jihohin kuma tun lokacin da ake tara iya za a kafa, wato a al'umma suna ta ganin cewa wato kafa wato 'yan sandan jihohin tamkar wani abu ne ko kuma wata dama ce da za a baiwa wato su gwamnoni wato na amfani da waɗannan jami'an sanda wajen yin abin da bai dace ko kuma wajen musgunawa waɗanda kila a iya cewa ba sa ga maciji, musamman abin da shafi batun kila sha'anin siyasa.
Na Abdulaziz, wato za ka isko cewa ita Najeriya fa, saboda yawan da Allah ya ba mu, kusan mun sama miliyan 250, sannan muna da kabilu kabilu kusan 350 da kuma mabambantan addinai, multi-religious state. Don hakan ga za ka isko cewa babu al'amari wanda zai taho wa sallin allin a ce 100% kowa ya goyi bayan shi, saboda different mind, different mind, kowane irin tunani ne daban, ya danganta daga ɓangaren da ka dibi kowane irin al'amari wanda an ka zo da shi. Amma ni ga tawa fahimta ban ga akwai wani tashin hankali ba, ko kuma ban ga cewa sai ta hanyar 'yan sandan jihohi kawai gwamnoni ka iya yin abin da suke iya yi ba.
Ai duk da 'yan sandan da an gare mu da gwamnatin tarayya, ai ba su yi ƙarfin gwamnoni ba. Za ka fahimci cewa haka in ka diba cewa za ka ɗauki ɗan sanda kusan 24 a garkar gwamna, alhali ga ƙauye wanda a ɗauke da mutum 500,000 bai da 'yan sanda uku. Wannan ba bakon abu ba ne, ille dai magana ce kawai, mutum ba zai rasa samun ta abin da zai cewa ba. Don haka mutane su kwantar da hankalin su, komi al'amari kyakkyawan niyya aka so da kuma kyakkyawan makoma. Kada komi aka kawo shi a yi maza a ja a negative aspect nashi. To ya ni ga nau gani, kafa 'yan sanda jihohi ya yi alheri bisa ga cutar da aka tsammani a gare su ciki. Sannan kuma Sokoto State Community Guard da irin Katsina Guard ko da nan da aka duk za a yi converting ɗinsu a ba su doka cikakka wanda yake tana da tushe ga kundin tsarin mulki, saboda su majalisar ƙasa su adda alhakin su yi doka wanda za ta zama incorporated a cikin kundin tsarin mulki. Amma idan jihohi sun kai doka wadda ta ci karo da abin da a cikin kundin tsarin mulki, za ka cewa wannan doka ta jiha ta zama ba tatta saboda ta ci karo da abin da a cikin kundin tsarin mulki ko kuma dokar ƙasa, a dokar majalisar ƙasa. Shi ya fahimta ta.
Barista Alkali Sidi Bello kenan. Shirin Duniya na Labari na zo muku ne daga Alfijir Rediyo Katsina da Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za ku iya sauran shirin kai tsaye a manhajar mu ta Zeno Radio ko kuma Radio Garden da TuneIn. Za ku iya zuwa a shafin mu na sada zumunta da muhawara na Facebook da X da kuma Instagram da TikTok. Ko kuma karanta labaran da muke wallafawa a shafinmu na intanet a alfijirradio.com ko kuma legendfmdaura.com. To a farkon shirin kun ji cewa an buƙaci 'yan Najeriya da su yi ma dokar nan ta kafa 'yan sandan jihohi kyakkyawan kallo. Gaba a cikin shirin muna tafi da harkokin wasanni. Amma kafin nan bari mu duba harkokin tsaro. A makon da ya gabata ne tsaffin hafsoshin tsaro a Najeriya suka buƙaci da a yi wa tsarin tsaron garan bawul. Buƙatar tsaffin sojojin da yana zuwa ne biyo bayan rasuwar abokin aikinsu marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya a hannun 'yan bindiga. Sai dai buƙatar tasu da suka gabatar ta haifar da muhawara da kuma sharhi a tsakanin masu lura da al'amura na yau da kullum. Wakilinmu Abdulaziz Ashir ya haɗa mana rahoto a kai.
Tsoffin jami'an sojin sun bayyana wannan buƙata ne a wani taron manema labarai da su gudanar a jihar Kaduna a makon da ya gabata. Biyu bayan rasuwar abokin aikin su Manjo Janar Rabe mai ritaya a hannun masu garkuwa da mutane. Da yake tsokaci kan mutum, Farfesa Bello Bada na sashen nazarin Turanci da Adabi da ke Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ya bayyana cewa zaman lafiya da samar da tsaro abu ne da ke da matuƙar muhimmanci ga cigaban kowace ƙasa, musamman ga cigaban tattalin arziki.
Wannan zaman lafiya ba wai ƙaramin abu ba ne. Sai fa in ƙasa ta samu zaman lafiya sannan tattalin arziki ke bunƙasa ya ci gaba. To kuma in babu bunƙasar tattalin arziki, to sai ka iske cewa kuma wahala za ta cimma wannan ƙasa. To in wahala ta cimma ta, sai ka iske doka ita kanta ba a iya riƙe ta, takare. To shi yasa wannan rashin zaman lafiya abubuwan da ya shahuwa na da yawa ƙwarai. Ya zan wajibi mu yi ƙoƙari kuma a fahimtar da mutane, a ilmantar da mutane kan irin muni ke ga irin hali wanda muke ciki a hali yanzu. In dare ya, mutane da yawa a ƙauyuka ba su kwana garuruwan saboda tsoron 'yan bindiga. Sha'anin karatun ɗiyansu ya ɗaiɗaice, sha'anin nomansu da kiyo ya ɗaiɗaice, yau su yi nan su kwana, gobe wannan su kwana. Amma kuma a ce mahukunta su kwana lahiya lau, hankalinsu bai tashi. Sannan a ce manyan gari su kwana lahiya lau. Sannan a ce manyan da suka aiki suka yi ritaya su ma sun dawo, su ma su kwanta lahiya lau, suna duban ko ina.
Farfesa Bello Bada ya kuma kira ga tsoffin hafsoshin da su yi amfani da ƙungiyar tasu wajen ganin an samar da yanayi na tsaro da kuma ci gaban al'umma.
Muna wata waɗannan retired general general ba wai sai radda an ka kama wani general cikinsu wanda ya ritaya sannan zai zan su motsa ba, a'a. Su yi tunanin cewa ƙauyuka na can a cikin jihar Katsina inda aka kama wannan ritaya gaba ɗaya sun tashi. Nan in kana taya ka shiga Zamfara, gari wanda ya tashi yawa gare shi da wasu wurare da su yi wannan tunani ƙwarai, su faɗaɗa ƙungiyarsu, su tabbatar da an yi zaɓe na adalci a ko'ina wani mataki, ba na shugaban ƙasa kaɗai ba. In sun ka faɗaɗa ta ko'ina akwai mutane kirki irin su, masu kishi irin su, waɗanda ke tunanin wagga ƙasa. Ya kamata kuma a ce waɗanda daga cikinsu da ke da dukiya su yi amfani da dukiyar nan tasu na taimaka ma talakawan nan da suka tagayyara ko'ina ga ta nan.
Har ila yau, Farfesa Bello Bada ya kuma bayyana kyakkyawan tsari, musamman samar da kamfanoni da za su taimaka wajen ƙara samar da guraben ayyukan yi Musamman a jihohin da suka fi fuskantar ƙalubalen tsaro.
Sannan ka duba jihohinmu, kamfani babu shi. Kullum safiya kaga motoci sun kawo mana kaya ne, kayan ga kuma ba daga wata ƙasa ba. Mun arzita kamfuna na wasu wurare, ba don mutane ba su da kuɗi ba, amma mun kasa kishin yadda za mu yi mu saman mu mutanen mu aiki. Don in ga kamfuna an kafa, wasu wurare na zakuwa suna sayan kaya gare mu, abubuwan suna mana sauƙi. Duk waɗannan jihohin da fitina ta fi yawa, in ka duba Sokoto ta, Kebbi ce, Zamfara ce, Katsina ce, duk mutane ne waɗanda ke da iyaka da wasu ƙasashe na Afirka. Ashe kaga har babbar kasuwa gare mu, domin suna saye gare mu, muna saye gare su. Dan na har Maiduguri in ka duba, duk wuraren ga na arewacin Najeriya da suka yi rashin zama lafiya, waɗannan matsaloli gare mu. Kaga muna da babbar kasuwa in ga tsari mai kyau da tafiyayya da adalci. Da kowanne muna da rawar da zai takawa, ko muna fatar waɗannan abubuwa su zama abin nan gare mu kware da gaske.
Sai dai da yake tsaro batu ne da ya shafi al'umma, Farfesa Bello Bada ya yi da cewa akwai buƙatar haɗin kan al'umma wajen magance matsalolin tsaro da kuma samar da shugabanci na gari.
Wato wannan abu ne mai ƙarfafa gwiwa, domin ka karkatar da duka maganganun kana iya gane mutane abin ya ishe su, ko mutane sun fahimci cewa kowa yana da rawar da ya kamata ya taka, ko Allah zai gwada mana ƙarshen wannan abin. Kuma in ka lura kana ganin kowa shina ganin rashin adalci, kuma rashin adalci daga shugabanni hannu da ake shugabanta. Don da ma in ka samu shugabanci na gari zai tabbatar da doka ta yi aiki akan kowa, duk da ɗanai abin ya yi laifi zai tabbatar da cewa ai mishi hukunci, saboda wannan shi a koyi wanda muke yi da annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ba da taka, ni ba da ta, wancan ya ba da tashi, to insha Allah zaka iski cewa mutum mai mummunan tahalta ko ɗabi'a ko ya so ya shugabance ni da ni da kai duka bai shugabantar mu, domin za mu yi ƙoƙari mu duba waɗanda suka cancanta shugabanci, ba akan mi mun ka samu ba ko nawa sun ka ba mu na kuɗi. To in an samu haka nan su suka gane cewa mu abin da muke biɗa zaman lafiya.
A yayin taron manema labaran, tsoffin hafsoshin sun yi gargaɗin cewa bai kamata a mayar da matsalar tsaro batun siyasa ko kabilanci ba. Suna masu cewa matsalar ta shafi ɗaukacin 'yan Najeriya ne kuma tana buƙatar haɗin kai wajen magance ta. Sai dai sun buƙaci a ƙara ƙarfin hukumomin tsaro da musayar bayanan sirri tsakanin jami'an tsaro da kuma ɗaukar matakan daƙile shigowar makamai ba bisa ƙa'ida ba ta kan iyakokin ƙasar nan. Haka kuma sun buƙaci a baiwa ƙungiyoyin tsaron al'umma da masu sintiri na gari horo da kayan aiki na zamani domin su taimaka wajen kare ƙauyuka da yankunan karkara da ke yawan fuskantar har-haren 'yan bindiga. Abdullahi Ashir, Duniya Ina Labari.
To daga batun tsaro sai kuma batun da ya shafi sha'anin siyasa a jihar Gombe, inda rahotanni suke nuna cewa harkokin siyasa sun rikice a jihar ta Gombe yayin da jam'iyyar PDP ta gabatar da takardar tsayawa takara ga 'yan takarar gwamna guda biyu, Farfesa Isa Ali Pantami da kuma Ahmad Yayari, wanda aka yi a ranar Laraba a birnin Abuja. Duk da haka, al'ummar jihar daga jam'iyyar APC mai ci suna ci gaba da komawa a cikin jam'iyyar ta PDP domin marawa Farfesa Isa Pantami baya. Game da komawar mutane sama da 1,000 a ƙaramar hukumar Kaltungo, ga tattaunawar da aka yi da wani tsohon ɗan siyasa a jihar ta Gombe, Alhaji Umar Liman Shatiman Kaltungo, inda ya bayyana cewa.
Abin da ya wakana a garin Kamo, saboda ƙarancin sanarwa da gaggawa da aka yi, da sama da mutum 10,000 da aka talar a nan. Mutane mu sun karɓi tafiya na PDP, sun yarda da tafiyan shugabanci na PDP, kuma muna roƙon Allah ya sa za mu kafa gwamnati a PDP in Allah ya yarda. Kuma shi Ardo Mati ya ce dalilin Malam Pantami ya zo. Ranar da Malam Pantami zai zo nan, za mu zo da malami makarancin Ƙur'ani da reverend makarancin Bible, za mu zo mu kaddamar don tafiyan ɗan Juma da ɗan Jummai ne. So saboda haka wannan muna fata a zaɓi PDP a Kamo a ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya.
Me al'umma za su sa ran samu idan jam'iyyar PDP ta samu nasara?
Idan kowa ya samu gwamna a PDP, muna da imani PDP tana da adalci tun day one. Na yi magana hanya, na yi magana sola, na yi magana makaranti, na yi duka. Kuma yanzu na ga mandate na PDP a kan Jihar Gombe gabaki ɗaya akan abin da take so ta yi.
Tattaunawar wakilinmu a Gombe kenan, Aliyu Bala Gerengi, da wani dattijo ɗan siyasa, Alhaji Umaru Liman Shatiman Kaltungo, game da komar wasu gungun al'ummar a jam'iyyar PDP. To yanzu kuma sai a fagen wasanni.
Hukumar da ke shirya gasar ƙwararrun ƙwallon ƙafar Najeriya na ƙoƙarin gabatar da sabbin canje-canje masu yawa kafin fara sabuwar kaka mai zuwa ta 2026 zuwa 2027. Ga kuma wasu daga cikin canje-canjen da hukumar take so ta kawo a shekara mai zuwa nan kamar haka. Canji na farko shine duk ƙungiyar da ta lashe kambun za a bata kyautar naira biliyan 1, wacce ta na biyu ita ma za a bata tukwicin miliyan 800, wacce ta kammala a mataki na uku za ta sami kyautar naira miliyan 700, inda sauran ƙungiyoyi za su samu kyauta gwargwadon ƙoƙarin da suka yi da kuma matakin da suka kammala kakar. Canji na biyu shine za a ƙara albashin ɗan wasa, inda zai tashi daga 150,000 zuwa miliyan 2 mafi ƙaranci. Canji na uku shine NPFL ta umarci dukkan ƙungiyoyi da su inganta filayen wasan su kafin kaka ta fara, inda ta ayyana wasu abubuwa kamar haka. Dole ne a samu ƙayyadaddun haske domin wasan dare, dole a samu na'ura ta ajiyar wutar lantarki. Idan ba a cika waɗannan ƙa'idoji ba, to lalle lalle ba za a buga gasar NPFL a wasan ba. Canji na huɗu ko shine dole ne kowace ƙungiya su ajiye kuɗi da ya kai darajar miliyan 200 a asusun ajiyarsu, wanda ta hanyar haka ne za su nuna cewa akalla suna da waɗannan kuɗaɗe. Idan ƙungiya ba ta da ajiyayyun waɗannan kuɗaɗe, to ita ma ba za a bar ta ta doka gasar ba, domin kuwa ta hanyar haka ne kawai ƙungiya za ta iya yin siyayya a watan Janairu da kuma kafin fara kaka. Canji na biyar, dole ne kowace ƙungiya ta haska wasanninta da sauran shirye-shiryenta a TV. Hukumar ta ce ta dawo da TV cikakke kamar yadda ta yi a kakar da ta gabata, inda ta watsa wasanni kusan 400 kai tsaye. Canji na shida shine kalanda da tsari na gasar. A da can baya ana fara gasar ƙwararrun ƙwallon ƙafar Najeriya daga ranar 22 ga watan Agusta, ake kammalawa ranar 24 ga watan Mayu na sabuwar shekara. To daga wannan shekarar an daidaita kalandar da tsarin kalandar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da kuma hukumar ƙwallon ƙafar duniya. Kenan za ana samun hutun mako ɗaya a watan Disamba da mako 2 a watan Afrilu. Canji na bakwai, dole ne akan kowace ƙungiya ta ƙara matakan tsaro da binciken jama'a ta hanyar hana su shan giya da sauran miyagun ƙwayoyi. To hukumar da ke shirya gasar ƙwararrun ƙwallon ƙafar Najeriya na son ta inganta gasarta ta hanyar samun kasuwanci na gaske wanda zai ba wa gasar maƙudan kuɗaɗe, inda ta hanyar haka ne kawai za a inganta albashin 'yan wasa da sauran walwalarsu, inda suke ganin madamar aka ɗabbaka haka, to hakan zai sa 'yan wasa ba za suna fita sauran ƙasashe don taka leda ba da zumar samun albashi mai tsoka. Amma kuma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wasu na ganin kamar tsaurara ƙa'idojin gasar ba zai iya kawo sahihin canji da ake so ba, domin kuwa matsalar gasar ba wai ta kuɗi ba ce kawai, inda wasu masanan kuma na ganin cewa ko a ina ne ƙungiyoyin za su iya samun waɗannan maƙudan kuɗaɗe da hukumar NPFL ta bayyana don yin garan bawul a gasar. To abin jira a gani dai yanzu shine kowane irin ci gaba canje-canjen za su kawo wa gasar ƙwararrun ƙwallon ƙafar Najeriya a wannan kakar da za a shiga, lokaci ne zai zama alƙali. Ahmad Shu'aibu Abdallah a Duniya Ina Labari.
To da wannan ne shirin Duniya na Labari na wannan lokacin ya kammala. Za ku iya karanta labaran da ake wallafa a shafin na intanet a alfijirradio.com da legendfmdaura.com. A madadin wanda ya haɗa shirin, Abdulaziz Ashir, Ibrahim Salvisa, nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da mu. Sai anjima.